Sanda wani shahararren fim ne wanda yake yayi a wannan lokacin, wanda yake da mabiya masu kallon shi a wannan YouTube channel ɗin mai suna Daddy Hikima TV. Fim ɗin Sanda da ya samu dubunnan mabiya masu kallon shi sakamakon yadda aka shirya fim ɗin yana burge mutane, yadda ake baje kolin 'yan daba da sauransu, da kuma yadda aka sa sababbin jarumai wanda duniya take yayi da su a yanzu a wannan lokaci. Fim ɗin Sanda yana burge mutane matuƙa gurin kallo sakamakon yadda jarumin fim ɗin mai suna Daddy Hikima yake acting ɗin shi, wanda ya fito mai suna Sanda a cikin fim ɗin. Fim ɗin Sanda da yana matuƙar burge mutane duba da yadda aka tsara fim ɗin, kuma yadda ake acting ɗin fim ɗin, yadda aka zuba sababbin jarumai waɗanda ake damawa da su a Kannywood. Daddy Hikima dai ya daɗe yana fina-finai a Kannywood sosai, amma ba a san shi ba a baya, sai da suka fara wani fim mai suna A Duniya. A wannan shirin fim ɗin ne aka fara sanin Daddy Hikima sosai, har ake kiran shi da Abale a cikin wannan shirin. A yanzu dai tauraron Daddy Hikima ne ke haskawa a Kannywood, shi ke yayi, shi ne jarumi na farko a yanzu wanda ya fi kowa suna da tashe a Kannywood. Don haka shi yasa za ku ga kowane fim idan za a yi sabon fim, dole sai an sa Daddy Hikima a cikin wannan fim ɗin, ba don komai ba saboda mutane su kalli fim ɗin, ba don komai za su kalli fim ɗin ba kuma sai don Daddy Hikiman da aka sa a ciki, wanda kuka fi sani da Abale. Daddy Hikima dai wanda kuka fi sani Abale, a baya baya shirya fina-finai, sai dai a kira shi a sa shi a fim a matsayin jarumi ko kuma a matsayin wani abin. To amma fa a yanzu Daddy Hikima ya fara shirya fim nashi na kanshi. Wannan fim ɗin mai suna Sanda shi ya shirya kayan shi, shi ya tsara kayan shi. Daddy Hikima wanda kuka fi sani da Abale ya yi suna a Najeriya sosai, har inda ma ba Najeriya ba, sannan kuma yana da tarin mabiya ƙwarai da gaske, yana da miliyoyin masoya a faɗin duniya baki ɗaya. Duk inda ake kallon wani fim, in dai har ana kallon Hausa a garin ko kuma a ƙasan, to tabbas sun san Daddy Hikima wanda kuka fi sani da Abale. Daddy Hikima dai a kowane fim idan ya fito za ku ga alamun yana fitowa ne a siffan 'yan daba. Shin da gasken ma haka yake ko ba haka yake ba? Sannan kuma Daddy Hikima mai suna Abale ya ƙara yin suna ne sosai sakamakon wannan kalmar da suke faɗa mai suna "Inda Rabbana ba wahala". Wannan kalmar ta ja hankalin dubunnan mutane, wa'inda kalmar ce ta ƙara sawa suke son Daddy Hikima da kuma mai gidan shi Kanabaro. Ku ci gaba da kallon fim ɗin Sanda a YouTube channel mai suna Daddy Hikima TV kaɗai. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin mai suna Kannywood Family. Mun gode.